شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم.
A jerin mushafin Alƙur'ani. Za mu tashi aya ta 45. Allah subhanahu wa ta'ala yana kawo mana a kaɗan daga cikin maganganu akan annabawa, ɗan tsokaci akan wata gaba ta annabawa daban-daban. Mun ji Annabi Dawud, mun ji Annabi Sulaiman, yanzu za mu ji Annabi Ibrahim da Isa da Yaqub. Allah ta'ala ya ce wa tura ibadana.
بسم الله الرحمن الرحيم. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Wa tura ibadana Ibrahim, ka ambaci wani abu game da bayinmu Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. Ambaci wani abu game da su, domin ambatan su cikin Alkur'ani daraja ne. Mutane kuma su san su, kuma za su ƙara daraja ta sanin annabawa. Don haka yi maganar su. واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار. Su ɗin waɗannan suna da ƙarfi kuma suna da basira. Ta shata ma ya ce basirori, shi ne ga basira ko, to shi ne absar. Bayan Allah waɗannan guda uku duka Allah ya haɗa su ya ce suna da ƙarfi kuma suna da basirori. Cewa da Allah ya masu bayanmu shi kaɗai yabo ne, ko da ba a ce suna da ƙarfi suna da basirori ba. Domin Allah ta'ala ya jingina maka bawansa ya nuna cikin bayin nasu kai na daban ne. Shi sa wani ba Allah yake cewa wa mimma zada tihan wa sharafa wa kittu bi akhmisi aqa'u thurayya dukhuli tahta qawlika ya ibadi wa an sayyarta Ahmada li nabiyya. Yace yana cikin abin da ke ƙara mini takama da jin ni na isa da ya zama Allah in ka ce ya ibadi hadari ciki, wannan yana sa ina jin takama. Domin Allah ya keɓance kai ce kai kana cikin ya ibadinsa, wannan daraja ce, wannan martaba ce, wannan girma ne da arziki. Sannan kuma abu na biyu ce da ke sa shi alfahari shine wa an sanyarta Ahmad li nabiya, da kuma ka sanya Ahmad annabi Muhammad shine annabi na ba sauran ba. Domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ƙara sauran daraja, ya ƙara su martaba, ya ƙara su kima a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. To har shi din da ya ƙara su, Allah ta'ala yana ce masa bawa na, saboda ka gane Allah ya ce maka bawa na daraja ne. Kamar yadda ka san ko a nan duniya da taro zai yi taro, ana jiran wani oga, kila shugaban ƙasa, kila gwamna, wani ya zo yana son ganinsa sai ya ce kaga yaro nawa ne. Yanzu wannan yaro nawa ne ya samu daraja ko ya samu? Kaga wani, kaga ya ce yaro na, amma tun da haka ya samu daraja. Shi yasa Allah in ya ce maka bawa na, wallahi ka samu daraja. Da ya tashi shi yasa ya ce wa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wa annahu lamma qama Abdullah.
أنه لما قام عبد الله يدعوه كانوا يكونون عليه لبدا.
Allah ta'ala ya ce yayin da lamma qama Abdullahi, bawa na Allah ya tashi yana bautar Allah, yana kiran Allah. Kaga da aka ce bawan Allah sai aka ce bautar Allah. Kai ma da jin haɗin ka san dalilin da yasa ya samu a ce masa bawan Allah. Kai ma ka zama haka bawan Allah a wajen bautar Allah. Wallahi zai zama maka Idan annabawan Allah ba su wuce Allah ya haɗa su ya ce musu bayin Allah ba, to kai meye na kai kyamar a ce maka bawan Allah? Ce maka bawan Allah daraja ne, ce maka bawan Allah kimantawa ne, martaba ne. Da haka shi yasa Allah ya tattara su ya ce masu bayin Allah, ya ce bayinsa ne, kuma ya ce suna da ƙarfi, suna da basirori, wato suna da basira ta ganin ayyuka na ƙwarai da yinsu da ilimi mai amfani. Shi kuma ulil aidi ƙarfi a wajen ibada da wajen ayyukan kirki. Shi yasa aka samu riwaya har zuwa Abdullahi dan Abbas, sahabin manzon Allah, yake cewa ulil aidi ulil quwwati wal ibadati, suna da ƙarfi kuma suna da bautar Allah subhanahu wata'ala. Absar kuma ya ce al-fiqhu fi din, suna da gane addini wanda da Allah, wanda Allah yake san shi da alkhairi dama yana bashi gane alkhairi. An samu wannan hadisi wajen Abdullahi da Abbas da sanadi wanda yake tabbatacce, Imam Tabari ya ruwaito wannan. Ashe wannan ya nuna dukkanin annabawa ba rabu. Shi yasa aka ce ulul quwwa, ma'ana ulul aidi shine fasara shi ulul quwwa. Babu rago a cikin annabawa. Kai ta ina ka samu ragancin da kake tare kake zama rago? Haka da dalili. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al-mu'minu al-qawiyyu khayrun wa ahabbu ila Allah min al-mu'min al-dha'if. Mu'mini mai ƙarfi shi ya fi soyuwa a wajen Allah fiye da mu'mini mai rauni. Wa fi kullin khair, amma duka akwai alkhairi. Amma kai kullum kake abu ya zo na ƙarfi kace bai iya dan rabuwa ka koma da kai da matar ka ɗaya, ko ba ka ba? Ana son namiji ya zama mai kuzari, mai kaza-kaza, mai jini a jika. Shine mazantakar kai, shine mutum zai zama maza-maza, ya zama yana da kuzari. Amma da Hausa cewa ake wani ai muzakkari ne. Gashi ne namijin ne, amma sai a ce muzakkari ne. Inda ake nufi yana da karsashi. To haka ake so. Ya tabbata a tafiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma da yake an ce duk in yana tafiya zaka ga shi kamar yana gangarowa daga ina? Daga dutse. Kamar yana gangarowa daga dutse. Haka manzo sallallahu alaihi wasallama yake tafiya. Wannan ya nuna halin da ake so kenan. Amma ka zama wani kamar wani ɗan ruwa, sai ya zama kana mai da waɗanda ba musulmi ba suna wa musulmi kallon ragaye. Idan ma kuma kai musulmin ne ahli sunna, sai ka sa ƴan bid'a su riƙa kallon ahli sunna ragaye. Raganci baya cikin ɗabi'a musulmi. Ko raganci wajen ibada, ko raganci wajen neman halaliya, ko raganci wajen hulɗa da mutane, mutum ya zama sanya, ya zama wani ɗan salallan kwai, ya zama duk ba a san wannan jama'a, ba a so. Saboda haka shi yasa Allah ya yabe su ya ce suna da ƙarfi. Babu wani annabi da ko guda ɗaya. Babu. Saboda haka lallai ana so ka zama cewa kana da ƙarfi, kana da kuzari. Haka kuma ya zama kana da basira. Shehu Dan Fodiyo yana wata magana wanda in ka rubuta ta da ruwan zinari ba kai banna ba. Yake cewa inna hadha ad-din mabniyun ala al-basirati li ahli al-basair. Wannan addinin na musulunci an gina shi akan basira ga masu basira. Babu kidahumanci a harkar addinin musulunci, babu dolanci. Ana so ya zama kana tafiya da basira, da hazaka, da azanci. Alal basira da ahlil basair. Idan ya zama baka da basira, karatun sai ka kasa gane ba. In ma ka gane karatun, sai ka kasa gane yadda za a aiki da shi. Saboda haka lallai ne mu zama masu basira. Wannan yana cikin abin da Allah subhanahu wataala yake buƙata daga gare mu. Alal basirati yani sau nawa zaka ji karatu, amma sai ka ji an ce waɗanda suke ulil absar, masu basira, masu basirori shine suke iya gane karatu, su ne suke iya karɓar saƙon yadda ya kamata. Amma waɗanda ba su da basira sai zama cewa su ana faɗi masu ne, amma kai ka ce iya ake gayawa, kamar ba sa gane abin da ake yi. Wal iyadu billah.
Na'am.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكرى الدار.
Inna akhlasnahum. Allah ta'ala ce mu muka zaɓe su. Zaɓin Allah ne waɗannan manzannin. Dama duk manzannin Allah ba waɗannan ukun kaɗai ba ma, Allah shi ke zaɓar su. Shi yasa ya ce a wata ayar Allahu a'lamu.
الله أعلم حيث يجعل رسالته.
Allah shi ya fi kowa sanin ina zai aje manzancinsa. Kayansa ne shi manzancin, ba naka ba ne. Shi ya san wanda zai iya ɗaukar manzancin. Shi ya san ina zai aje manzancin. Shi yasa akwai zangayi da karambani da kasassaɓa da har mutane kafiran Makka suka zo suna cewa wai laula unzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim. Wai a samu ɗayan mutum biyu mana cikin manyan gari, wai a ba su alqur'ani. To manyan gari da Allah ba sun wuce ajin, abin ya wuce ajin sa. Ai matasa masu duniya duka ake ba. Su manyan garin da suke magana a lokacin da sun wuce 40, shi kuma Allah shi ne da 40. Wai ma mai ma ya kawo a samu Allah baki? Ba shi sai inda ya kamata ya aje kayansa ba. Shi ne ce Allahu alamu haythu yaj'alu risalata. Allah shi ya fi sanin ina zai aje sakonsa. Duk kayan da za ka yi aike da su, kai ka san wa zai iya kai kaya. Za ka ba wanda ba zai iya kaiwa ba? To dan an rena Allah ake sa mai baki. Shi yasa ba yau aka fara rena manya ba. Tunda aka ce ma Allah haka ne yasa manzancin ma ne ba wani ba. Manzanni ma an masu, ashe malamai su sha kurin musu dan an zo ana cewa ga yadda za ku yi mana wa'azi. Ka san a duniyar nan ta bayan kirobi a haka addini ban san ka sassaɓa ba kamar jahili ya zo ce ba na a riƙa gaya mana kaza. Ba na ai kaza za a riƙa gaya mana. Ba na riƙa ce mana kaza. Dan Allah akwai ka sassaɓa da shi kaza. A wa ya san wa'azi ne yadda ake wa'azi? To amma jahili ya zo ya ce shi zai ce malam kaza za a gaya mana. Kuma wa'azin ne? Ba sai a ce to bismillah ku bashi baki kuma. Ai bana. Allah ya sauka. To shi yasa kaga Allah ya zaɓi mutum da abu, to ya san cewa zai iya. Ba manzanni kaɗai ba, har alƙur'anin Allah ya baka ka iya shi, ka san shi, ka haddace shi, ka iya sanin ma'anonin shi, wallahi sai Allah ya zaɓe ka. Yace kuma awrasna kitaba alladhina safaina.
أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا.
Dukan su.
فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله.
Zalika.
ذلك هو الفضل الكبير.
Allah maɗaukaki ya ce kuma awrasna kitaba alladhina safaina min ibadina. Sannan muka gadar da waɗanda muka gadar ma waɗanda muka zaɓa daga cikin bayin muka gadar musu da littafin. Allah shi yake gadar da littafin ya ba mutum gadarsa bayan ya zaɓe shi. Sai Allah ya ce cikin irinsu waɗanda muka ba gadar littafin, wa minhum zalimun li nafsi, akwai wanda zalunta kansa yake yi. Malam ne amma ga sani ga wa minhum muqtasid, akwai wanda kuma yau ruwa gobe ganga, tuban mazuni, yau ai daidai gobe a saba ko malam ne. Wa minhum sabiqun bil khairat, akwai waɗanda suka yi zauce suka ɗara tsara a wajen alkhairai. To dukan su ukun sai Allah ya ce zalika huwal fadlul kabir, dukkan su falala ce babba ne Allah ya ba su. Ko da zunubi kake yi kana mana, wallahi jahili ya kamata ya gane cewa ka yi shi sanin hanyar tuba. Ko tare kuke yi, to ya kamata ya ji tsoron daranka. Dama shi za ka ce ba faɗa da malam ba, daren. To ai daren ba wai addu'a mugunta kawai yake maka ba, shiryawa yake shi da Allah. Yana can yana shiryawa da Allah, kai kuma kun ɓata da Allah da rana, kun ɓata da shi da daddare. Da Allah ya za ka tado shi. To shi yasa Allah ya tattara ko malami ne zaluntar kanshi, da malami wanda yake tsakatsaki, da malami wanda yake ya ƙara tsara yana ayyukan kirki, to duka ya tattara ya ce falala ce babba Allah ya ba su. Me ya falala? Ya ce aljanna za su shiga Saboda haka su ma zaɓa su Allah. Haka su ma ga wannan annaba Allah ya zaɓe su bi khalisa, da wata irin fada ta musamman mai girma, ya fifita su. Inna akhlasnahu bi khalisatin dhikra dar. Ka karanta wannan? Mu muka zaɓe su da wata irin zaɓa ta musamman, shine dhikra dar. Za mu sanya ambatan su a gidan lahira. Saboda haka ko a lahira aka ji, to waɗanda suke shirye da mutane a nan duniya, a lahiran ma su ne masu shiryawa. Shi a lahira in ka saba bin maganar malami, ko a lahira ko a cikin aljanna, ba ka zama ba kawai. Allah zai zo tambayi ‘yan aljanna bayan kowa ya rasu, ya ce me kuke so? Su ce malam Allah, me muke so? Alam tubayyin wujuhana, alam kaza, ba kai mana kaza, ba kai mana kaza. Ya ce me kuke so? Su ce to bari mu tambayo malamai. Sai a je a tambayo malamai, sai malamai su ce ku ce shi kuke son gani. Sai ko Allah ya ba su wannan, sai ya bi aljanna kai. Amma la in kare da malami a nan, to aljanna ma cikin masa ya kanta mu. Ai yau ya ba a gani. Ko ba ga ka cikin wuta ba, to kila kana hayaki ne ke za ba ga hayakin da ya ba koyi. To da suke nuna yadda za a aljanna a kauce ma wutar. Allah ya samu dace. Saboda haka Allah ta'ala ya keɓance su da ambatowa aljanna, ya sanya su kuma ‘yan aljanna abin a ambace su ba a mantawa da su. Idan kaga a gidan mutanen kirki ba a manta da kai ba, to kai ɗan kirki. Saboda haka har ‘yan aljanna, har a aljanna ma'ana ba za a manta da waɗannan annabawa ba, domin suna da ambato a aljanna. Ya daga cikin ma'anar khalisatin zikirar da ai aikin aljanna ne. Ba su da aiki sai aikin aljanna, ba su da aiki sai aikin garan lahira. Kai ne duniya take shagaltar da kai ta ɓata lahira, ita ma kuma baka samu ba. Ga ta kamar zaka kama, kamar zaka kama, ita ba ta samu ba, kuma aljanna ba ta samu ba. Amma su fa aikin aljanna shine babban aikin su. Faɗa aljanna shine babban maganar su. Aikin su kuma nata ne. Yana daga cikin fasar da aka samu akan zikirar daɗin. Inna akhlasnahum bi khalisatin dhikra dar. Yana daga cikin fassara kuma Malam Qatada ya ce kanu yadhkuruna nasa yudhakkiruna nasa ad-dar al-akhirata wal amala laha. Suna tunawa mutane gidan lahira da kuma aiki dan gidan lahira. Dan wannan shine babban aikin su. Babban aikin na annabawa su yi maka maganar lahira da yadda zaka gyaro ta, ba maganar duniya ba. Wannan kan in kaga an yi ta sai kawai babin cewa wala tansa nasibaka min ad-dunya, wala tansa nasibaka min ad-dunya. Addar ɗin nan na lahira da ake magana, ka san inda ya kyau ake magana, ba inda ya fi kyau ba. Shi yasa akan faɗi gidan lahira kaɗai a shiru, ba a ce wuta ba, ba a ce aljanna ba, amma aljanna ake nufi kai tsaye. Saboda kai me kake so? Na ce gidan lahira, kai me kake so? Aljanna. To shi yasa wasu wuraren zaka ga da an ce gidan lahira an yi shiru kawai, kai ka sa aljanna ake magana. A Alqur'ani Allah ya faɗa misali tilka darul akhirah.
تلك الدار الآخرة نجعلها للذين لا يريدون علوا في الأرض ولا فسادا والعاقبة للمتقين.
Allah ta'ala ya ce tilka darul akhirah, ga gidan lahiran can, naj'aluha lil ladina la yuriduna 'uluwan fil ard. Muna sanya wannan gidan lahiran ga waɗanda ba sa nufin ɗaukaka a ban ƙasa da fankama da ko gasari da nuna isa, ba sa nufin wannan. Suke da gidan lahira. Amma in dai ka baya alfahari, to Allah ya sauke, gidan lahira ba naka ba ne.
To kaga nan ma gidan lahira aka ce, ba a ce gidan aljanna ba. Amma me yake nufi? Gidan aljanna ake nufi. A cikin da an ce gidan lahira, to babban gidan shine aljanna. Allah ka kai mu babban gida. Allah ka raba mu da kaskantaccen gida, gidan wuta. Na'am.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Wa innahum, su Annabi Ibrahim da Ishaq da Yaqub, a wajen mu in ji Allah, to suna cikin zaɓaɓɓu fifitattu. Allah ne ya zaɓe su, Allah ya fifita su, saboda ko suna da halin girma da arziki da aiki na gari, tsayayyen aiki. Shi yasa Allah ta'ala ya fifita su ba don komai ba. Allah ta'ala ya sanya su sun ɗara tsara, Allah ta'ala ya sanya su zaɓaɓɓun zaɓaɓɓu. Allahu yastafi da baya faɗa.
الله يصطفي من الملائكة رسلا ومن الناس.
Allah ta'ala ya ce shi yake zaɓa daga cikin mala'iku ya zaɓi ‘yan aikensa, wa minan nasi, a cikin mutane ma ya zaɓi ‘yan aikensa. Masinjojin Allah na daban ne, kuma Allah ta'ala zaɓa su. Kai ma yanzu a ce duk kai ke da duniya, kai duk, a ce ma kai duk kai ke da Malumfashi. Duk mutanen Malumfashi za ka yi. Dala idan ka tashi ake za ka yi zaɓe ko duk wani karabicin da ka ga dama za ka ba. Na? Sai ka zaɓa, sai ka darje. To balle Allah da ke da duniya da lahira kuma ya ƙi zaɓe haka nan kawai of head ya aiko manzo. Haka nan kawai ga kan titi sai ya aiko? Haka zai yi ba, ai sai ya zaɓa. Sai ya zaɓa, to shi ne ya ce ya zaɓa ɗin kamar yadda dama shi yake zaɓa. Allahu yastafi min al-mala'ikati rusulan wa min an-nas. Na'am.
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار. واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل.
Na'am.
وكل من الأخيار.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل. Har wa yau bayan waɗancan ukun ga wasu ukun su ma yi magana sa Alƙur'ani. Haɗa su cikin Alƙur'ani nan ga yawa mutane su. Ismail da Al-Yasa da Zal-Kifl wa kullum min al-akhyar, su ma dukkan su suna cikin zababbi. Waɗannan annabawa kai masu magana ta kai abin ka ambace su da yabo, ka ambaci kirkinsu. Kowane ɗaya daga cikinsu zaɓaɓɓe ne da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa, kuma ya zaɓa masu mafi cikar yanayi, mafi kamalar ayyuka, mafi kyautatuwar ɗabi'u da siffofi na yabo na sha yabo, halayen girma da arziki Allah ta'ala ya zaɓa musu. Da haka ka yi maganarsu, maganarsu ɗaukaka ce gare ka, sannan kuma gaya wa mutane maganarsu su ma ɗaukaka ce a gare su. Da haka kai maganarsu. Dama dukkan su kowane an yi kisoshinsa daban-daban a cikin Alƙur'ani, wani ta yi tsawo, wani ta gajartu. Musamman a cikin Suratul Anbiya'i an faɗi abin da ba sai an maimaita shi a nan ba. Da haka Allah subhanahu wata'ala ya ce kawai ambata su, shikenan wannan ya isa. Isma'il, Al-Yasa, Dhal-Kifl, waɗanda sun yi da'ar Allah matuƙa, da aka kai koyi da su, ka bi tsarinsu a wajen irin haƙuri da suka yi, da tattaki da suka bi wajen da'awar Allah subhanahu wa ta'ala, da ƙoƙarinsu da suka ƙura lamba a wajen isar da saƙonsa, wanda babu ko shakka koyi da su tsira ne, koyi da su nagarta ne. Allah ka samu zama masu koyi da annabawan Allah. Na'am.
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
To wannan ma da aka ce kai magana sun kaɗai magana shi. Hada da an gane Alƙur'ani ke. Dan kan wani ya ɗauka da aka ce manzo Allah yi magana Annabi Ibrahim, Ishaq, Yaqub. Aka zo aya ta biyu aka ce yi magana Annabi Isma'il, Yasa, Zalkifl.
Kuma sai ya ji an wuce ba a yi tarihin su, ai wane shine wane, ai yayi kaza yayi kaza ba. To karka ja ka sai Allah ya ce hada dhikr, wannan ma ambato ne. A ce faɗuwa ne, ambato ne. A cikin mutane 1000 miliyan, oga ya zo ya magana, in ya gama kawai sai ya faɗi sunan ka a ƙarshe, sai ce ina wani, ina wani kawai. Ya isa a ce kai ɗan gaban goshi. Haka ne ko ba haka ba? To su ma da Allah ya ce wa annabi Muhammad faɗa su cikin Alƙur'ani, yi maganar sa Alƙur'ani, wannan kaɗai ambato ne. Hada dhikr, wannan ma kaɗai ambato ne ga wannan annabawa, wanda ya isa mutum ya je ya nemo duk inda zai nemo ya ga bayaninsu, ya ga me zai yi koyi da su a cikinsa. Wa inna lil muttaqina la husna ma'a. Kuma amma ba su kaɗai ba ma, duk masu tsoron Allah ma to suna da kyakkyawan makoma, ba wai sai waɗannan annabawan kaɗai da aka ambata ba. Duk masu tsoron Allah suna da kyakkyawan makoma, matuƙar suna tsoron Allah, suna kyautata bin umarnin Allah da kuma nisantar abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Saboda haka kenan wannan ya nuna su ma ambatansu da ake yi ana yi ne don sun ji tsoron Allah, sun samu kyakkyawan makoma. Da kai ma idan ka bi tattakinsu ka ji tsoron Allah, kai ma za ka samu kyakkyawan makoma, babu ko shakka. Wa inna lil muttaqina la husna ma'a. Na'am.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
To wace irin kyakkyawan makoma za su samu? Jannati adn. Aljanna ne gidan zama, ba gidan a shiga a fita ba. Ita ce za su samu. Aljanna gidan zama da dawwama. Mufattahatan lahu al-abwab. Za a buɗe masu ƙofofinta. Saboda haka ba wai sai sun zo sun kwankwasa ba in za su aljanna. Ba sai sun kwankwasa ba. Buɗe masu ƙofa da za a yi a buɗe. In an ce mufattahatan da tabu'if da shadda, bubbuɗewa. Mana ba kowa ne za a buɗe ba. Kai ne ka zo za ka shiga ɗaki, yana da ƙofofi duka sai aka buɗe su. Ya nuna shiga ta inda ka ga dama. Ko ba ka ba? Amma in ɗaya aka buɗe, dole ta nan kaɗai za ka shiga. To ƙofofin aljanna yawa suna da yawa. Shi za kuma Allah ya ce an bubbuɗe masu ƙofofi, mufattahatan lahumul abwab. Saboda su shiga su zauna, ba sa buƙatar sai sun buɗe ƙofar da kansu don kansu wahala. Buɗe masu za a yi su shiga cikin karimci da jin daɗi, su shiga tun kafin su shigan ma ana lale marhaban. Wannan yana daga cikin abin da ake so a samu. To da yake waɗannan annabawan su Allah ya faɗa a nan ya ce za su shiga aljanna na an bugu da ƙofofi. To kina akwai wata aljanna wadda take banta da su? Eh, a aljannar kala-kala ce. Sannan a cikin aljannan ma gine-gine kala-kala. Ka san wayewa yanzu da yawa ta sa ana koyon wasu abubuwa waɗanda ba taɓa ganin su a duniya ba, sai a labari aka ji ana faɗar su akwai su a aljanna. Kamar irin gida ko ɗaki na karo, an gane, na kwalba, gaba ɗayansa. Yanzu ana sai ga an yi wani abin da duk gilas yana da transparency, ana gani. Kai daga nan kana ganin komai waje, shi ma na wajen an ga dama yana gani. Na je gidan wani da ya wani ban ɗaki, ko da ke ofis ne a nan Abuja. Ofis ɗin nashi idan ya shiga bayi yana hangen duk waɗanda suke zaune a ofis in ya danna wani abu, amma su ba mai ganin shi. Ba kuwa ka ga haka yana gani su ko ba su ganin shi.
To akwai tsare-tsare kala-kala da gine-gine daban-daban. Haka na je gidan wani kafin a tare. A ɓangaren sayin ɗin shi akwai ɗakuna guda huɗu, kowane ɗaki matar ita ta zaɓi yadda ɗakin take so ya zama. Kowane ɗakin fentin shi da kala daban. Saboda kowace ran kwananta to a ɗakin ta da ta zaɓa a nan ake kwana da ita. To haka aljanna take. Akwai wasu gine-gine daban-daban na musamman. Ba wai gini ne zuri iri ɗaya ba, irin ginin ka dama da karma aka kai nan. Saboda haka iri ɗaya ne, inda kaga ya sha bamban inda ba a yi filista ba ne. Ko ba haka ba? Inda ba a yi filista ba ne za ka ga bango tsirara. Kada ka ba Allah. Can kuma inda ya kai amarya ya aje, to can an ɗan yi filista amma daga ciki. Allah ya ba da ikon gyarawa. To akwai ɓangare na daban da Allah subhanahu wata'ala yake ba bayan sa na daban. Misali, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin aljanna akwai wani bene ana ce masa adil. Ya daga cikin fassara adil, ana ce ma wannan benen adil. Saman benen akwai wasu irin taurari na musamman da wasu irin matattakalai na musamman. Wannan benen yana da ƙofa 5,000. Ƙofa ba window ba, ba huda huda ba, ƙofa 5,000. Kuma a wajen kowace ƙofa akwai tanadi na musamman da aka yi mata, wanda ba mai shiga wannan ƙofofin ko ba mai shiga wannan benen illa nabiyun aw siddiqun aw shahidun aw imamun adil. Ba mai shiga wannan benen sai ɗayan mutum huɗu: ko annabi, ko siddiqi, ko shahidi, ko shugaba mai adalci. Shugaba mai adalci shi ma ya shigo a cikinsa. Duk da cewa riwayar hadisin tana da wani rauni, amma dai yana da wajahi wanda za a iya amfana da wani abu game da adil ɗin. Shi yasa Ibn Kathir ya kawo a hadisin a cikin tafsirinsa. Jannati adnin mufattahatan lahum al-abwab. Za su shiga aljanna ta adn, gidan zama. Shi yasa magabata da dama sun fassara wannan adin din da wannan benen da ake magana. An tambayi ka sai da Umar ya tambaye shi menene adin? Sai ya ce ya amiral mu'minin, adan ay qusurun fil janna, wasu benaye ne a aljanna waɗanda aka yi su da zinari. Yaskunu annabiyuna was-siddiquna wash-shuhada mufattahatan lahum al-abwab. An bubbuɗe masu ƙofofi na wannan aljanna. Na
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Kai jannatu ya zama
متكئين فيها. جنات عدن مفتحة لهم الأبواب متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Muttaki'ina fiha, haka zaka gansu kishin gida a cikin ta mana. Da aljanna shi yasa ya iya duniya. Asalin ittika wato zama na isa, na nuna na sarauta, zama wanda yake na mulki. To kuma duk ɗan aljanna da ba saraki ne. Ai ka san saraki, ba sai an ce sarki ba, saraki mai jinin sarauta, ɗabi'a sama za ga da bauchi. To haka aljanna take. Yasa Allah ya faɗa a cikin halata, wa idza ra'aita thamma.
وإذا رأيت
Ga aljanna, duk wanda ka gani a cikin aljanna a wannan lokacin, ka ga ni'ima, ka ga mulki wanda yake mai girma. Saboda haka a aljanna akwai mulki. In ana nufin mulki, ba wai bautar da mutane ba. Ka san yanzu wai da an ce mulki sai wani ya tunanin bautar da mutane da nuna masu kuma ƙarfi da isa. Ha, ba shi ba ke nufi ba. Jin daɗin. Idan da mulkin ba jin daɗin, me amfani shi? Babu. To da aljanna saboda jin daɗin sa, in ka gan shi ka ga saraki. Kuma ka ga ni'ima, yana cikin ni'ima mai girma mai faɗi. Yasa Allah ya ce muttaqiina fiha, suna kishin gida aljanna alal ara'iki ke kan al-muzayyinat. Ka sa wanda ake ce ma ara'ik? Yanzu ba wani ɓangaren duniya ci ba ya take. Al-ara'ik. Tambayi magabata ka ji, ni dai na ɗan sani dan an riƙa sa ni cikin wannan ara'ik ɗin. Na san yana da daɗi. Amma yanzu kawai sai kawai matar ka ta zo kuyi sai dai ta ganka gaya. Amma a da ne da ana ara'i, wato gado mai rumfa. Kana cikin rumfan ba sai ba kawai zo ya fita bai san ba kana. Haka ne ko ba ka? Amma za ku koma ƙauyanci, gado gaya. Yadda ka san ka da tebur. Ko ba haka ba? Gado mai rumfa shi ma ya fara dawo, an fara kuma komawa gidan da. Na ga fara wasu ba na katako masu kaɗan kashi. Za ga da to wannan ara'i irin gado wanda yake gashi na gani na faɗa yana da rumfa. Ya sha ado. A yi ado a rumfar kanta, a yi ado a shimfiɗa, a yi ado a fulo. Komai nashi ado yake da shi. Yad'una fiha, suna ba da umarni ga masu masa hidima, suna kiransu a cikin aljanna bi fakihatin, cewa a kawo 'ya'yan itace kathiratin, 'ya'yan itace masu yawa a kawo musu, wa sharabin, kuma ga abun sha suna cewa a kawo masu abun sha kala kala, duk wanda suke sha'awa su ce a kawo, wanda idan su yake so ya gani ya ji daɗi su ce a kawo. Wannan yana nuna kamalan ni'ima da kamalan hutu da natsuwa a aljanna. Allah ka kai mu gidan hutu, Allah ka samu huta. Haka ake kawo masa abubuwan sha ɗin nan. A wani wurin Allah ya faɗi a inda ake kawowa, ya ce bi akwabin wa abariqa.
بأكواب وأباريق وكأس من معين.
Wato inda ake zubo abin sha ɗin ma kala kala ne, saboda shi ma abin shan kala kala ne. Bi akwabin, wani aka daga an kawo mutum abin sha a kofi mai barki akwa, wa abari, da kofi mai wuya, irin zunzun na ya wuya haka, kama wuya kai abin da irin wanda suke yin wannan can ɗin nasu na turawa. Wa kasin, wani kuma ka gashi kamar koko haka za a kawo maka sha, kowane da ranar shi, kowa da ranar shi. Duk wannan jin daɗi ne kala kala wanda ɗan aljanna yake buƙata. Ya Allah, muna roƙonka ka ba mu, kar ka hana mu wani jin daɗi na aljanna. Na'am.
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Daɗin daɗawa, wa indahum qasiratul tarf, suna da wasu irin mata qasiratul tarf waɗanda ba su ɗaga idan su su ta kalla kalle, iyakansu mazajensu. Qasiratul tarf, mazajensu kawai suka sani. Amma ka ga ka wani mace da yawan kalle kalle ta kallo bala'i, tana gidan ka rigima za ta kawo kai da ita. Kaje tana ce maka to ni dai ko mun kuma ni ka san dai ba zan yi mata ba. To da akwai wata magana wanda zan fara sansanan maka gida ke so da ba haka suka kai da kake mijin suke kai suka sani, ba sa tunanin wani, ba sa ganin wani ya fi ka wani abu. Macen kirki, mace ta gari, duk duniya ba mutum kamar mijinta. Duk duniya ba nagartacce kintsatse jarumin namiji irin mijinta. A tara kuma tsaran juna ne.
Tsararrakin juna ne waɗannan matan nasu. Idan an ce tsararrakin juna, ba ana nufin duka tsofaffi ba, ana nufin dukansu suna ganiyarsu. Ganiyarsu. Shekarun nasu kusan ɗaya, kuma sannan shekarun nasu ba masu nisa ba, ba su yi zurfi a cikin shekarun ba. Wanda wannan abin yabo ne, domin mace ba ta zama ganiyarta sai ya zama shekarunta ba na yarinya ba, ba kuma na tsohuwa ba. Kamar shekara nawa kenan? Na'am? Na'am, 20, 25, wani kuma ya ce nawa? 30. Na'am? Yawwa. 35 zuwa 30. To abin da aka samu riwaya kenan daga magabata da yawa cewa 33. Mace ‘yar 33, to ita ce ta gama cika. In kaga ta kasa cika, kai ka bata da yunwa. Ai mai kasan yunwa tana lalata kowace irin halitta. Idan yunwa ta mata yawa sai ta kasa cika. Amma in ba haka ba, mace ta kai shekara 33. Shi yasa iyayenmu ko me aka yi, sai ka ji ana cewa a yi haƙuri dai a ci moriyar aure. Kuma ga ka kana zaune da ita, kun haihu ɗaya, biyu, uku, kun shekara 10, amma wallahi ba ku ci moriyar aure ba. Ba kuma san juna ba. Balle a yi rashin sa'a, a yi rashin sa'a ya zama kwandala ce daga kai sai ita. To me ka sani? Mai kwandala ai bai san kowa ba. Bai san mace ba, ƙwarai kuwa. Kai baka san ta ba, ita ba ta san ka ba. Haka za ku ta tafiya cikin duhu. Bai gane. Kaji wani ya ce ai bai gane. Bai gane. Yo balle ma haka ji dan ka sassaɓa, ina mamaki. Ka ji mai kwandala ko shi ko ita, wai wani na cewa wai ko ya ce ba ta gamsar da shi, ko ita ta ce wai bai gamsar da ita. Na? Zan ma ƙara ne. Zan ma ɗaya gare shi ba. Kuma shi kenan ya gama tun da farko nan ne ɗaya ce. Da ji mace wai mijinta ɗaya ba taɓa aure sai shi ba, amma tana cewa zai gamsar da ita. To ita me ta sani? Ai ba ta zama kowa ba sai shi. Ta tsaida yadda ta ji shi haka kowa yake. Haka shi ma haka. Bai san kowa ba sai ita. Allah ya sa albarka. Ba mu ce ka tattako abin da ba ka iya ba. A yanan tun da nan Allah ya yi ka. Amma dai wannan bai hana mu ce wasu sun fi ka. Eh, tun da kana riga dai kana nan kana bari. Allah ya sa a sani. Kaga shekara 33 yanzu a yanki irin namu, ya shekara 33 ta yi wajen haihuwa na. Ka ji bakwai ko takwas? Bakwai. Ma'ana mata auren kila tun tana shekara 18 ko 15 ko 16 ba. Wallahi a lokacin ne take sanin ɗa namiji, kai ma lokacin kake sanin ta. Amma in ba haka ba yawanci ma ne da ake. Shi yasa ya zama yanzu idan mutum ya aure, yawancin 'ya'yan farko da wa suke kama? Da namiji ko da mace? Nan wajen ba su ja wanda kawai ba su ma su dawa? Namiji, kun haɗu daidai, kuma haka abu ne. To me yasa? Saboda kai ke jin daɗin. Ita ba wani daɗi sosai ma take ji. Me yasa aka ce kai ke jin daɗin? Saboda Bayahude ya zo tambayi manzon Allah, yana riya baki sai manzon Allah ya ce, ɗazu Jibril ya zo ban amsoshin. Mala'ika Jibril Allah ya kuma ba shi amsoshin. Ka ji amsa daga Allah ne. Tambaya ta uku shine, ya ake yi ɗa yana kama da mahaifi ko mahaifiya? Sai manzo Allah ya ce, idan ruwan namiji ya rinjayi na mace, to sai a yi kama da shi. In ruwan mace ya rinjayi na namiji, to sai a yi kama da shi. To a farko farkon aure kai ke jin daɗin ka, ita wahala take sha.
Daurewa take, daɗin ko ta ji baya kai mata. To saboda haka ruwanka ke fin nata, to sai a yi irin ka. Sai ka ga mace da lullubi, amma ka ce kamar ka ce Malam Umaru. Amma aka kai can ƙarshe ƙarshe, ta kai haihuwa takwas, tara kila ko wani abu makamancin haka, sai ka ga ana wasu ‘ya'ya tana cewa ya ya ƙara aure ya su da ne wasu ‘ya'ya. Da wasu ‘ya'ya ake sun kulowa kamar ƙyanƙyasa inji. Kaga? To idan ba a yi haƙuri aka kai lokacin ba, sai ka yi ma wani kiwo, ka miƙa mai. Ba shi za ake cewa sakin wawa ba. Lokacin da ta doshi nan kun yi wajen shekara 10 da ita, ko 8 ko kaza, kawai kai sai ka kasa riƙewa sai ka saki. Sai wani ya je can ya more ta. Saboda haka sai ta je tana cewa yanzu ta tadda maza. Kuma kai ɗin ma kamar shi kake. Haƙuri ne ba a yi ba kaɗai ta ɗan ƙara ɗaya haihuwa ƙila ta biyar ƙila ta shida. Saboda duk mace in ta haihu, to Allah ta'ala yana ƙara mata wani abu a rayuwarta. Ba da uwa take ba yawanci. Saboda haka in tana haihuwa ne sai ka ga kana jin tana ƙara maka gamsuwa in a wajen kwana aure ne. Yawanci haka mace take. Kaɗan ne waɗanda ba haka ba. To in ka jira da ka ganta da ciki kana ba ka jira ta haihu yadda kake ɗokin a haihuwan ma yaro dan ka ga irin shi. Ka san wani lokaci abin da ke sa wani ya so a ƙara mai haihuwa dan ya shi ko wannan yaron da wani irin wayan yau. Ka san wayan yara kala kala kuma yana burgewa. To in an ɗauki ciki in ka saba haihuwa ka ƙosa daga daɗa wannan ƴan ko wannan ɗan shi kuma daɗa wani iri ne. Wani kaga irin kakanka ne, wani irin babanka, wani irin ƙaninka, wani irin uwanka, wani ma can ƙanin matar shi, ƙanin matarka. Ta aka ɗebo shi kuma. Kai wani ma ya kama da ƙanwar matar, ba ma namiji, ƙanwar matar, kama a sa mai hijabi ya zama irin ta. Kawai dan shi namiji. To irin wannan haka su ma matan suke ta canzawa. Kuma su ma Allah yana ƙara masu, mace tana ƙara haihuwa, tana ƙara sha'awar namiji. In ba dan haka ba, wallahi duk wanda ta ɗaya ba ta kuma. Ba ta ƙara yarda da kai, haihuwa ba. Ba dan Allah na ƙara musu sha'awa in suka haihu ba, to da in ta haihu da kai, ai har rantsuwa suke ce ba su ƙara. Amma suna ƙara ko ba su ƙara. A asibiti sai ka ji tana ihu tana wallahi ban ƙara. Me ya baki ƙara? Ba ta bayani. Amma kuma sai ka ji ta ƙara. Shi yasa da yawa abin da ke hana maza su zo kusa da mata su za su haihu. Wani bugun shi ba take. Allah ya isa mu kaza kaza. Ko ka taɓa zuwa kusa da ita za ta haihu ba. Na kana riƙe baki. Haka nan kake wani ta sha wahala ta ita kaɗai. Ka ɗan zo mana ko ɗan bugu ka ɗan ci ko ka. Eh? Allah ya sa mu dace. Na'am.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Za a ce ma ‘yan aljanna to wannan abin shi ne aka yi maku alƙawarinsa za ku same shi in ranar hisabi ta zo. Abin da aka yi maku alƙawari kenan ranar hisabi in ta zo za ku samu ya ku masu tsoron Allah. Dama an ce muttaqina su ne suke da wannan. To ranar hisabin, ranar sakayya, ranar ba da sakamakon aiki, wannan abubuwan da aka ambata na sifa aljanna, to Allah ya tanaje su ne ga bayinsa masu tsoron Allah waɗanda za su tafi wannan aljanna za su kuɓuta daga wuta sun samu alkhairi mai ɗimbin yawa wanda babu kamar shi. Ya Allah ka bamu. Na'am.
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
An dai ƙara dawowa maganar aljanna saboda ka ji miyan ka ya biya. Inna hadha la rizquna, wannan aljanna fa arzikin mu ne, ma lahu min nafad, bai da karewa. Kar ka ji an ɗauko annaba an zuba ciki, an ɗauko siddiƙai an zuba ciki, an ɗauko shahidai an zuba ciki, ba a wado ka ba. Ba ce mu'mine da musulmai ba, kai kuma ka san dai baka je wuce nan ba. Hankalinka ya tashi, Allah ya ce ya haƙuri ba zai kare ba. Aljanna ba za ta kare ba, kai dai ya aiki. Kai ma za a saka. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Lalle wannan arzikin mu ne ba ya da karewa, ba ya da yankewa, dawwame yake, tabbate yake a kowane lokaci, kuma yana karuwa a lokaci bayan lokaci. Wannan baiwa ce daga Allah subhanahu wataala mai karimci, Mai jin kai, mai tausasa mana, mai kyauta, mai baiwa, mai faɗin ni'ima, sannan shayabo mai tausasa mana, mai rahama, sannan wanda mulkinsa dawwamamme ne baya karewa, yana ba mu ba tare da ya mana gori ba, yana mana falala da karimci wanda ba sa da iyaka, shi yasa aljannarsa ba ta karewa. Inna hadha la rizquna ma lahu min nafad. Wannan yayi daidai da faɗin Allah subhanahu wataala suratul Nahl, ma indakum yanfad.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Abin da ke wajen ku shi ke karewa, amma shi na Allah baya yankewa. Haka daidai da faɗarsa cikin suratul Hud aya ta 108, ata'an
عطاء غير مجذوذ.
Kyautar Allah ta lahira ba da yankewa bace, ba ta yankewa, ba a yanke maka ita, ba a fitar da kai, ba a maka ritaya daga cikinta, ba ta yin expire, haka take. Haka ya daidai da faɗarsa a cikin suratul Fussilat aya ta 8, lahum ajrun ghairu mamnun.
أجر غير ممنون.
Ai ghairu maqtu', ladar da ba ta yankewa. Haka yayi daidai da faɗa Allah subhanahu wataala a suratul Ra'd aya ta 35, ukuluha da'imun.
أكلها دائم وظلها.
Wace da ita?
تلك عقبى الذين اتقوا وعقبى الكافرين النار.
Su kuma wa'ancan ba. Abincin aljanna Allah ya ce tutur dawwame kenan, da'imun wa dhilluha, haka inuwarta, ba ranar da za a ce yanzu rana ta zo tana kora mutane. Me yasa aka ce inuwarta? Saboda itace sun fi yawa a aljanna. Me yasa itace suke fi yawa a aljanna? Saboda su ne suka fi zama wurin jin daɗi. Duk wanda kaga yayi gida ba shuka itace a cikin gidan, wallahi ba dai yake ko a yanzu. Yace na wannan gidan bishiya. Ne da lagari. Eh? Wannan sai dai kila ta nan ba. Can gida malam akwai lambu, akwai itace, ya je a zauna ƙarƙashin a huta a kaza. To lafiya lau, har ƴaƴan cikin irin wannan gidan da ba can gidan da ba su. Tilka uqbal ladina taqaw, wannan shine ƙarshen masu tsoron Allah. Wa uqbal kafirin da su kuma kafirai ƙarshen su shine wuta. Allah ya kiyaye. Na.
إن هذا لرزقنا ما له نفاد.
Yau da ƴan manya ce abu. Hada.
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Hada Allah ya ce to wannan ke. Wato an gama da wannan ke ku aje mun wannan labarin na aljanna, ku riƙe, ku kiyaye, ku tafi can. An raba. To wa inna lil tagina, su kuma kangararru yanzu za a yi musu. Allah ya raba mu da su. Allah ya raba na gangaru. Na sharra ma. Suna da mummunan makoma. Mummunan makoma, Allah ya sauka. At-taghin su ne masu ƙetare iyaka a cikin kafirci, a cikin sako, a cikin ayyukan banza, a cikin iya shege da fasikanci da fajirci. To suna da mummunan makoma, daga nan in sun juya bala'i za su koma, kuma ko da nan din sun rayu cikin bala'i. Domin ka san akwai waɗanda min nari ilan nari nan ɗin duniya, ga bakin talauci, ga bakin jahilci, ga bakan zuciya, ga bakin hali, ga baƙaƙen abokai, ga bakan hulɗa, ga mummunan fata. Komai nashi baki lalatacce, kuma ya waye gari ya je gidan bakin gida. Tunda dama komai nashi na bakin gidan ne. Wannan shi yake dan Allah ya raba ku. Inna lil-qadirina la sharra ma'a su'u munqala, mafi munin majuya, za su wayi gari an juya shi mafi munin juyi, irin juyin waina. In an juya ta taji kai ga dama ba a juya ta ba. A juya ta sai dai ta ji wani bala'in, ashe so ake can ma ya gasu kamar yadda nan ya gasu. Allah ya tsawai, Allah ya kiyaye mu da gidan bala'i. Sharra ma'a, menene wannan sharra ma'a din?
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Jahannama ce wadda za su ƙonu da ita, za su ƙonu da wannan jahannama din. Yaslaunaha fa bi'sal mihad. Tun ai maka shimfiɗar wuta. Ita jahannama a ce an maka shimfiɗar wuta, tir da haka. Tir da a ce shimfiɗa aka yi maka ta wuta, wannan ba ƙaramin bala'i ba ne, wannan ba ƙaramin wasifa ba ce.
Domin kuwa in aka yi maka shimfiɗar wuta, ta ina za ka samu sauƙi? Ga wuta ta sama, ga wuta ta ƙasa, domin fauqihim gawash. Haka Allah ya ce. Allah ya sauke. Na'am.
هذا فليذوقوه حميم وغساق.
Hada, wannan shine tanadin da aka yi ga ‘yan wuta. Da aka falyazuquhu, su ɗanɗane shi, hamimun wa gassa, akwai mai tsananin zafi, shine hamim, tafasasshen ruwa kuma a ce dole ka sha. Wa gassa, sannan kuma da mai makaki, mai hamami, mai kartan makoshi, wanda in ya shiga sai ya fito da ɗan hanci. La ilaha illallah. Haka fa ake ba su wannan. Su sa da ƙyar a bakin ya fito kuma da bala'i. Haka suke haɗuwa da wannan bala'i. Allah kar ka haɗa mu da wannan bala'i, kar ka sa namu ma su haɗu da wannan bala'i. Falyazuqu, su ɗanɗane shi, hamimun wa gassa, ga mai zafi, ga kuma wanda yake mai hamami, ko kuma wanda yake mai karta, mai yaga, mai farke maka ɗan hanji, ya farke makoshi idan aka sanya shi, wato kamar ƙaya, kamar mai kirci, mai kaushi, kuma dole ka ci saboda bala'in yunwar da kake ci. In ka ji ka ce wani abincin baka ci, yunwa ce bata koro ka ba, ko ba ka ba? Yunwa ce bata koro ka ba. Amma in yunwa ka kwana 10 baka ci ba, me za a baka ba za ka ci ba? Dan guzuru sai ka ci. Da tsutsan nan da kake gani yan China na ci, wallahi sai ka ci kai magana. Ko ba ka ba? Allah ya sauwaka. Na'am. Wa akharu
وآخر من شكله أزواج.
Wa akharu min shaklihi, banda tafasasshen ruwan da wancan da kaji an ce mai hamami ko kuma mai karta, to akwai kuma wani daban ire-iren shi, azwa kai kala-kala ne dai azaba. Ka san saboda zaman azabar jahannama kala-kala, kar ka ɗauka da wuta kaɗai ake yi azabar jahannama. A cikin azabar jahannama hada azaba da bala'in sanyi, shi ne zamhari, sanyi na bala'i, sanyi na masifa, sanyi na jaza'i, hada shi. Allah ya sauwaka. Ka kusan sanyi bala'i. Inda za ka gane bala'in sanyi shine ka wayi gari inda ake bala'in sanyi. Idan baka wayi gari inda ake bala'in sanyi ba, ka gane akwai bala'in sanyi. Yanzu mu can Funtuwa wanda an san sanyin ta ko wani ɗalibi da muka yi, ina jin ya shekara 3 ko 4 da gama a makaranta wajen shi ma ka zo ana tara su da asuba, cewa yake duk wanda ya tashi ya kimo mai bargon shi. Saboda haka duk wanda ya tashi ya kima mai bargo, kafin a gano ba aka kima bargo aka sai ka ɗauka kayan wankin su ne da suka tattara. Ashe wai mutum ne nan da aka lulluɓe aka rufe, saboda shi yanzu zai fara bacci, bai da bargo guda ɗaya da zai ishe shi bacci. In dai guda ɗaya ne shi, sai dai in ya kima bargunan da yawa. To azabar jahannama, duk wata azaba da ka sani a duniya, to akwai irin ta hadda ƙari, hadda ƙari. To yanzu wani nau'i na azaba ma da mutane ba sani ba shine wanda za mu shiga idan Allah ya kai mu, Allah ya ara mana lokaci da numfashi. Za mu zo mu ji wata irin azaba kawai ta magana. Magana. Ka san duk bala'in da ka shiga, to ba ka san bakan magana. Shi yasa ake cewa kai mai mari ko kai mai yaga riga ta ka, kai mai dariya ka ci kwanka. Ko ba ka in ka shiga wani bala'i wanda ya zo yana ma magana, wani ko cewa ya kai haƙuri, to ya ma ƙara tsoro bala'i. Wani fushin da wani bala'in in ka shiga, to gara ba ya ƙyale ka kawai ka sace da kanka. Allah ya samu dace, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya iya mana, Allah ya mana jagoranci, Allah ta'ala ya mana albarka, Allah ya karɓa mana dukkan ayyukan mu na alkhairi a wannan wata mai albarka. Allah, yadda muka ga farkon sa, Allah ta'ala ya samu a ƙarshen shi lafiya, ƙarshen ma tafiye mana, cika mana ƙarshen da ayyukan ibada nau'i nau'i kuma waɗanda yake kamawa. Allahumma ya islam wal muslimin.
وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين الموحدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم. آمين.